أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. Masu bibiyar wannan shiri na Hasken Alkur'ani a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah Ta'ala da ya sake haɗa mu da ku a cikin wani sabon shirin don ci gaba da bincika hangen Alkur'ani ko kuma yadda Alkur'ani ya bayyana mana addinin Musulunci da muka ɗauko a cikin wannan shiri. Bayan mun ga a farko ginshiki na farko da ya nuna mana shine tauhidi, muka yi bincike, muka yi zama da yawa a kayi, imani ya bayyana mana da haƙiƙanin wannan ginshiki na tauhidi, yadda ya kamata rayuwa ta zamo ta tauhidi a aikace bayan ta zamo a aƙidance an ƙudurta tauhidi a rayuwa. To, ginshiki na biyu da Alƙur'ani ya nuna mana a cikin turakun addinin Musulunci shine shi wani addinin Musulunci akwai annabta a cikinsa. Wato za a imani da Allah, za a imani da annabawan Allah. To wannan lamari na annabta shine ginshiki na biyu da za mu fara bincikar ɓangarorinsa cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma da ɗan bayani daidai gwargwado yadda muka saba yi. Tambayar farko a nan ita ce, annabta me take nufi? Me yake faruwa da annabi lokacin da yake zama annabi? Me yasa yake zama annabi? Idan ya zama annabi, me ayyukan da zai yi a cikin al'umma? Allah Ta'ala zai kawo shi ne don yayi wani aiki. To me aikin da zai yi? Kuma ta ina yake fara wannan aikin? Ina ne ake so a kai a cikin wannan aiki na annabta? Wato menene hadafi, menene manufa, ina ake so a cimmawa in annabi ya zo cikin al'umma? To waɗannan tambayoyin duka za mu yi ƙoƙarin mu ji yadda ayoyin Alƙur'ani suka yi tsokaci a kai, don mu zama mun ɗanyi sharhi akan wannan tsokacin na ayoyin Alƙur'ani don ya bayyana ga masu bibiyar wannan shiri insha Allah. To idan muka koma farko, me yasa Allah yake aiko annabawa za mu tambaya. Allah Ta'ala ya halicci ɗan Adam, ya kawo shi bayan ƙasa don wata manufa. Ya kuma yi masa bayanai sanka-sanka dala-dala akan wannan manufa ɗin. Cikin shirye-shiryen da suka gabata akan tauhidi mun yi tsokaci akan wannan dangane da ayoyin da suka yi bayanin menene manufar zuwan ɗan adam wannan duniya. Muna iya sake taƙaita magana a kai ba tare da mun bincika ayoyin ba, sai mu ce Allah Ta'ala ya halitto ɗan adam ne don ya ba shi kamala. To kuma tsarin da Allah Ta'ala ya tsara wa ɗan adam zai kai ga wannan kamala ɗin, tsarin yana da matakai waɗanda dole sai ɗan adam ɗin ya biyo ta waɗannan matakan zai kai ga kamala ɗin. Muƙaddara misalin da za mu ba da a rayuwar ɗan adam ya gane wannan misalin shine misali zama wani abu na malami Ko samun wani mataki na ilimi wanda ɗan adam yake yi. Wannan samun mataki na ilimi nasa yana da buƙatar matakai-matakai kafin ya kai ga matakin samun ilimi na zama malami. Dole ya fara karatu tun daga inda ake renon yara, ana ce masa rauda, ya je mataki na gaba, ibtida'i. Ibtida'iya makaranta ce da bayan an reni mutum a matsayin rauda zai zo kuma ya fara karatu shimfiɗa, sharar fage, shine ibtida'i, farko farawa. To makaranta ce ibtida'iya zai shiga inda ake fara karatu kenan. Da haka zai tafi, ya ta tafiya, ya ta tafiya. Dole ya bi waɗannan matakan da daɗi da ba daɗi. Ba zai taɓa kaiwa ga ƙololuwar zama malami ba har sai ya bi waɗannan matakan. Sannan ne in ya kai ga kamalar samun ilimi. To wannan wani taƙi ne a rayuwa wanda Allah ta'ala ya tsara wa ɗan adam na samun wani gutsuran kamala a mataki, wanda ita wannan samun kamalar ilimi wani taƙi ne a cikin matakan samun kamalarsa ta haƙiƙa wadda Allah ya nufe shi da ya same ta. To don haka in wannan misalin ya fito mana fili cewa ba a kaiwa ga kamalar zama malami har sai an bi matakan karatu tun daga rauda har zuwa kaiwa ga mataki na sama. To haka wannan shine misalin za mu ɗauko rayuwar ɗan adam zuwa kai ga kamala da Allah yake so masa ta ƙoli. Ba zai samu kaiwa ga wannan ba har sai in ya bi matakai da Allah ya tsara masa. To ɗaya daga cikin matakan shine ya zo wannan duniyar, ya rayu irin rayuwar wannan duniyar, ya aiki da ya dace da irin wannan duniyar. Idan ya aikin da ya dace, ya bi matakan da aka tsara, nan ne zai kai ga matakin da Allah ta'ala ya tsara masa na kaiwa ga kamala. Idan bai bi matakan ba, babu wata hanya yanke da zai bi ya kai har sai ya bi waɗannan matakan. To cikin abin da zai taimaki ɗan adam ya samu sanin ya za a yi aje waɗannan matakan shine ya san ya za a yi a rayuwa a wannan duniyar. Babu yadda za a yi kuma ya san yadda ake rayuwa a wannan duniyar har sai in shi wanda ya kawo shi ɗin ya koyar da shi. Saboda haka Allah ta'ala sai ya ɗau matakin ya zai ya koyar da ɗan adam yadda zai rayu a wannan duniyar. Matakin shine ya ba shi wasu abubuwa guda biyu da ya gina shi a ƙashin kan kansa. Kamar da muka yi magana a farkon shirye-shiryen wannan shiri na Alƙur'ani, hasken Alƙur'ani, mun yi magana akan fitra da dacewa da Alƙur'ani yake da fitrar mutum, yana magana kuma da fitra. To a fitrar ɗan adam Allah ta'ala ya tsara masa wani abu yadda ya halicce shi, sai ya zawwada shi, ya ba shi guzurin wani abu da ake ce masa ghariza. Wato kaman da Hausa yanzu a ce yadda in ka ɗauki waya za a ce akwai setting da aka yi mata, wasu abu da in ka saye ta haka aka seta ta, ba kai za ka yi setting ɗin ba, a'a, wanda ya gina ta haka ya seta ta. To wannan shine ghariza da aka yi wa ɗan adam. Shi ma akwai setting ɗin da aka masa wanda tun daga ƙirarsa haka aka masa. In ya zo zai amfani da jikinsa ko da ruhinsa a wajen wasu abubuwa na rayuwa, to an seta shi yadda zai amfana da shi. In ya kauce wannan to zai ɓata halitta ɗin. Saboda me yasa ake wannan setting ɗin? Saboda idan aka ce mutum shi zai setting ɗin kansa na komai da komai, to ba zai iya yin cikakken abu ba. Daga waɗanda za a bashi dama ya yi da kansa ɗin, a bashi zaɓi ya yi, sai aka killace aka taƙaita su. Waɗanda ba zai iya yi, zai iya ɓata su, wanda in sun ɓaci kuma gaba ɗaya tsarin halittarsa da manufar halittarsa ta lalace, sai aka ƙi a bashi, sai aka seta masa shi kawai ya zo a saite. Sannan aka bashi wani abu mai suna hankali, da gariza da hankali, wanda za su taimake shi wajen iya zama a wannan duniya da aka kawo shi. To a lokaci guda wannan hankali ɗin zai iya haska masa abubuwan da suke masu kyau da waɗanda ba su da kyau, zai haska ne. To akwai kuma hasken nan, hankalin nan, akwai abubuwan da ba zai iya ganewa ba, ba zai gansu ba. To a nan sai Allah ta'ala ya sake ɗaukar nauyin ya bashi Fitila mafi ƙarfi wacce za ta haska masa abubuwan da kuma wannan hasken nasa na hankali ba zai iya gane masa ba. Wannan fitila ta biyu ita ce Allah ta'ala sai ce yanzu bari ya sauko da karantarwar abubuwan da yake so a gudanar ɗin ta hanyar aiko saƙo ga shi ɗan adam ɗin. Wannan sai zama annabta Allah ya zaɓa zai aiki da ita a wannan wajen. Zai riƙa aiko da karantarwar tasa ga ɗaya daga cikin bayansa, shi kuma ya riƙa isarwa sauran 'yan uwansa bayi. To wannan shine abin da ya zama kalmar annabta, wato annabi wanda za a riƙa bashi labarin abin da ya kamata a yi da abin da bai kamata a yi ba, abin da ya kamata a gujewa da abin da ya kamata a zakkewa. Waɗannan labaran da za a bashi, shi kuma ya ba da labari da kalmar Larabci ta al'imba'u, ba da labari, ta samu asalin aka samu asalin kalmar nubuwa. To wannan annabta kenan. Annabi wani mutum ne da zai zo Allah ta'ala ya riƙa ba shi saƙon me ya kamata a yi, me ya kamata a gujewa. Dan wannan hankalin da aka ba shi in ya haska wasu abubuwa ya gani, sai inda ba zai gani ba kuma sai wannan karantarwar ta zo ta haska masa, sai ta yaye masa komai, sai zama a fili. Da haka wannan ma'anar annabta a taƙaice abin da za mu iya fitarwa kenan. To wannan annabi in ya zo, me manufa? Manufa kenan mun nan ma ita ma za ta iya fitowa cikin sauƙi. Abin da ɗan adam hankalinsa ba zai iya gano masa shi ba, saƙon wahayi da ake wa annabawa shine zai bayyana masa shi, ƙarar zai bayyana masa, ba wani duhu da zai rage masa. Duk wani abu da zai bashi matsala ma nan za a warware masa shi. Haka idan muka je Alƙur'ani mai girma muka tambaya menene yasa aka aiko annabawa ga mutane, sai mu ji Alƙur'ani cikin aya Suratul Baqara aya ta 213 yana ce mana: kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirin. Mutane sun kasance Allah ya halicce su ya zuba su a ziri guda, al'umma guda ɗaya. To tsarin rayuwa ya hukunta ɗan adam ɗin nan in ya haɗu waje guda, kowanne yana da buƙatu, yana da kuma hankoro. To wannan ya sanya dan a seta yadda zai rayu ɗin yadda ya kamata, Allah ya ce fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin. Sai Allah ya tasar da bi'tha, ya ce za mu zo magana akan bi'tha ɗin. Fa ba'atha Allahu, Allah sai tayar da ya aiko da annabiyina, annabawa. Wato Allah na wannan magana ce dunkulalliya gaba ɗayan rayuwar ɗan adam ɗin. Allah ta'ala ya sanya annabta ne saboda me? Saboda su zama mubashiri ne, su riƙa ba da albishir, wato su koyar da mutane kaza da kaza daidai ne, shine abin da za a kuma kamalar da ake so a je ɗin ga albishir a kanta. In an yi kaza ne za a sami mataki na kaza, in an guje wa kaza ne za a kauce wa faɗawa rami kaza. Wa munzirina kenan, suna gargaɗin kar a yi abu da zai sa a faɗa rami a kasa ci gaba da tafiya zuwa ga kamala ɗin nan. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. A tsarin da aka masa fitratan Allah tsara shi zai iya kaiwa ga ƙoli-ƙoli saboda mafi kyawun tsari aka gina shi, amma kuma zai iya kaiwa ga ya koma asfalus safilin. To dan kar ya fada ya je asfalus safilin, sai Allah ya ce ya aiko mubashirin wa munzirin, suna inzari, suna gargaɗi, su ba da albishir kuma su yi gargaɗi. To da yaya suke yi, da me suke ce? Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq, sai ya saukan musu da littafi wanda yake haƙƙo ne shi, kishiyar batil. Batil shine abin da babu shi, Ba haƙiƙa ba ne. Alhaqqu shi abin da yake tabbatacce, haƙiƙa akwai shi. Shi yasa ma ya ce mana wa qul jaa alhaqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Dama can abin da ke al-batil, abin da ba haƙo ba, tabbas ba ne, babu shi. Dama can kana zahuqan, dama can ya zamo babu shi, bai gusasshen abu ne, bacacce, ya bace, babu shi, ba a ganinsa. Wato kaman ganin kawalwalniya ake wa abin da ba haƙƙo ba. Kawalwalniya ba haƙƙo ba ce, ba haƙiƙa, babu ita, ba tabbataccen abu ba ne. Ido ne yake gani sakamakon wani yanayi, da haka babu ita a haƙiƙa. To zahiqun ne al-batil. To abin da Allah ta'ala ya aiko da shi a littafi bil haqq ne, haqqu ne, da haƙiƙa ne, tabbataccen abu ne akwai shi, ba babu ba, ba wani ne zai iya gani haka ne, wani ba haka ba ne ba. A'a, haƙiƙatan akwai, haƙƙu ne, shine daidai, shine tabbas, shine dahir. Kalmar Hausa kenan. Abin da aka ce haƙƙu, za mu iya fasa kusan kalmomi da yawa ba su iya fassaruwa na Alƙur'ani da yaruka da yawa, amma nan za mu iya ɗaukan haƙƙu mu iya ce mata, a nan za mu iya cewa dahir. To wa anzala ma'ahum alkitaba bil haqqi, menene za su liyahkuma bainan nasi. Allah ta'ala ya kawo ne dan shi littafin ya zo ya kuma ya yi hukunci bainan nasi, tsakanin mutane, fi makhtalafu fihi, cikin abin da suka yi saɓani a kansa. Kamar da muka ce an tsaro su, kowa na da hangensa da tunaninsa. To saɓanin addini, Allah ta'ala ce da haka ya warware shi, fahimta da jin. Idan mutum yana so ni haka ya kamata a rayu, wannan ya ganin haka ya kamata ya rayu, wane ne ya san abin da Allah yake so kai tsaye abin da ya faru? Sai Allah ya aiko kar a samu saɓanin cewa ga kowa ya tunanin hankalinsa ya bashi cewa yana ganin haka ya kamata ya rayu yadda Allah yake so, wannan ma ya ce a iya tunaninsa yana ganin haka ya kamata ya rayu Allah yake so. Sai Allah ya ce ba wannan za a yi ba, duka ya yanke wannan, bai ba da dama a yi ba tun farko. Anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nas fi maktalafu fihi. Naka saɓani in ka gan shi ma mutane ne suka yi shi. Ya ce wa maktalafa fihi ila alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. Babu waɗanda suka saba saɓani na addini sai waɗanda bayan an aiko da saƙo an bayyana musu suka saba. Shi kuma wannan baghyan ne, saboda zalunci ne a tsakaninsu, ba wai bisa dalili suke ba, a bisa zalunci ne. Dole ga ya saɓani akan lamarin ya ya kamata a bi Allah, saɓani na aƙida, saɓani na fahimtar addini. Wannan bayan addini ya zo ya bayani ƙarara, bayan annabawa sun zo sun kawo, duk wanda ya saba da tsarin da Allah annabawa suka zo suka koyar, wannan bisa zalunci yayi. Don haka sai Allah ya ƙara bayyana mana, ya ce fahadallahu allazina amanu lima ikhtalafu fihi. Ya ce duk waɗanda suka yi imani da abin da saukar annabawa, to Allah ya ba su sanin hanyar daidai, ya nusar da su. Ya ce sai ya nusar da waɗanda suka yi imani da abin da annabawan suka zo da shi, lima ikhtalafu fihi min alhaqqi bi iznihi, da izininsa sai sa suka gano abin da aka yi saɓani akan mai daidai ɗinsa, saboda sun yi imani da abin da annabawa suka koyar. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah ta'ala shine yake nusar da wanda ya cancanci shiriya bisa hanya madaidaiciya. Duk wanda ya kuma ƙibin hanyar, Allah ba da ƙarfi zai kamo shi ɗora shi ba. Allah zai aiko ne ya nuna masa, in ya ga dama ya bi, tunda ai ya ce mana bisa zaɓi muke rayuwar, saboda kamala ba ta samu da zaɓi. Kamala ba ta samu da zaɓi. Abin da dai aka yi aka bayyana wannan ne daidai, wannan ba daidai ba. Shi yasa ma ya ce mana qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, ya bayyana su. Ar-rushdu shine shiriya daidai, al-ghayy shine bata. To bata ya bayyana gabarin shiriya, ta bayyana gabarin bata. Bata yana gefe, shiriya ta bayyana a fili tana gefe. Don haka idan a bayyana suke a fili, annabawa sun zo sun bayyana, ina za a samu saɓani? Ɗan adam sai da in ya kauce wa karantarwar annabawa. Haka annabawa sun zo ne su ɗora ɗan adam A tsari, a titin da Allah yake so ya kama ya bi har zuwa ga kamalar da zai je. In bai yi ba wannan tsarin ba da wannan titin da suka shata masa ba, babu yadda za a kai ga kamala. Da haka Allah ta'ala bai tauye wa ɗan adam ba, bai rage masa komai ba a wannan duniyar wanda zai taimake shi kaiwa ga kamalar da yake so, sai da ya shirya masa shi, ya ba shi hankali, ya ba shi gariza, ya ba shi hankali, kuma ya aiko masa da annabawa. Su kuma suka ya ba su littafi dan a warware matsalar saɓani. Kar wani zo ya ce ni ai haka na fahimta, wannan ya ce ni kuma haka na fahimta. A haƙiƙanin tushen aƙida, duk wanda ya saɓa wa abin da annabawa suka bayar, to babu yadda za a kai hanyar ta ƙwarai. Inda ake saɓani mai ma'ana wanda za a yi wa kowa uzuri shine saɓani na aiwatar da karantarwar. Wannan shine, amma haƙiƙanin ginshiƙin wanda ya saɓa ya ƙi bin tsarin annabawa ɗin, to shi wannan babu wani abu kuma da zai ɗora shi akan hanya bayan karantarwar annabawa. To wannan dangane da me yasa, me falsafa, me hikimar aiko annabawa, sai mu ce ita ce Allah ta'ala ya yi ƙoƙarin ya ɗora kowanne bawa akan hanya ta daidai don kare kaucewa samun kamalar da ya halicce shi saboda ita. Idan bai yi wannan ba, da sai ya zamo akwai matsala. Allah ta'ala da kansa yake cewa mun aiko annabawan, wasu annabawan mun maka bayanin su, wasu ba maka bayanin ga manzo Allah sallallahu alaihi wa yake cewa ce amma fa dukkan su mun aiko su ne don wata manufa ɗaya. Rusulan ne su manzanni ne, mubashirin da yadda makaranta ayan suna bishara, wa munzirin kuma suna gargaɗi. Miye hikimar? Allah ta'ala ce dan kar a samu wani ce ba haka ba, li'alla ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. Allah ya aiko annabawa dan kar wani ya samu ta cewa da zai kama Allah da ita ya ce Allah ta'ala ni ai ban san ya zan rayu, ka kawo ni ka zuba ni a duniya, baka bayyana min me kake so ne ba, ya kake so ne ba. Sai Allah ya ce a'a, mun aiko annabawa da yawa. Yake cewa manzon Allah ma wasu mun ma bayanin su, wasu ba mu ma bayanin su ba. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk. Tsabar yawan su ma wasu an yi bayanin su ga manzon Allah alqur'ani, wasu ba a ma yi bayanin su ba. Amma Allah ya ce dunkule dai dukkan abin da suka zo shi ne rusulan ne mubashirina wa munzirina li'alla yakuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, dan kar wani dan adam ya kama Allah da hujja ya ce Allah me yasa baka yi kaza ba? Allah ya ce na duk abin da zan yi na baka tsari, na baka karantarwa, na nuna ma abin da nake so ka rayu dan ka kai ga kamalar da sa ka zo wannan duniyar, na gama yi maka shi. Allah da kansa yake cewa dan kar wani ya kama Allah da hujja ya aiko annabawa suka karanta. Haka wanda ya saba ya bar karantarwar su, babu yadda za a yi ya samu uzuri a wajen Allah ta'ala, babu yadda za a yi. Haka hikima da falsafar aiko annabawa ita ce su zamo sun ɗora mutane a hanya wacce take ita ce Allah ta'ala yake so a rayu a kayi, don a kai ga manufar da ta sa ya kawo mu wannan duniyar. In ba a bi wannan tsarin nasu ba da karantawar tasu ba, to babu yadda za a yi tafiyar ta kai ga gaci. Haka a dunkule an za mu rufe wannan shiri, za mu takaita wannan bayanin namu da cewa menene hikimar ko mecece falsafar aiko annabawa? Sai mu ce Allah ta'ala ya ce domin ya zamo duk abin da ake so a samu na kamala bai rage wa kowa shi ba, bai taƙaita wajen nuna wa halittu shi ba. Saboda idan bai nuna musu ba, ɗayan uku ne: ko dai ya gaza, ko koya musu rowa, ko bai san abin da zai kai su ga kamalar ba. Duka waɗannan kuma sun koru ga sahar Allah subhanahu wataala. Don haka duk abin da ya kamata Allah ya yi Na isar da ɗan adam ga inda ake so ya je na manufar zuwansa wannan duniyar, Allah ta'ala ya yi masa shi. Wannan a taƙaice, wannan shirin za mu rufe shi a haka. A shiri na gaba za mu zo mu ɗora bayanai akan wannan magana ta annabta, musamman bi'itha da muka ce za mu magana akan insha Allah. Kafin shiri na gaba nake cewa Allah ta'ala ya amfanar da mu da Alƙur'ani, ya sanya ya zama haske gare mu duniya da lahirar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.